Yaya Auwal.
Ya ake ciki to?
Wallahi lafiya kalau, yacce ake ciki haka ake waje ma.
A'a, kamar ya?
Ai in gaya maka abun nan fa sai a hankali. Dan ni al'amarin mutumin nan ya fara fin ƙarfi na. Kullum ƙara lalacewa yake.
Banda abinki in ya lalace, ke ma ba sai ki ƙara lalace masa ba?
Ban gane ba, kamar ya?
Ki ƙara masa wuta akan wuta mana.
To ai ni ban san wace irin wuta zan yi ba. Duk wani balbalin bala'i da ka sani da wani tashin hankalin da zan yi, na yi. Kai ƙarshe ma dai magidanci dai ya bar abinci a cikin gida ko a girka masa in ya dawo ya ci. To wallahi na hana shi abincin cikin gidan nan, na hana shi zaman lafiya a cikin gidan nan. Duk na yi wannan abun amma duk bawan Allah nan baya ji, baya gani. Daga ne masa maganan kuɗin makaranta, yanda ka san kai da baka nan baka san me ake ba, haka yake mai da ni mahaukaciya, ya ɓame baki ya yi ɓum kaman bashi nan.
Ah, wannan wani irin al'amari yake zo mana da shi ne haka? Ya yake neman ya lalata, ya karya mana rekod ɗin a gida. Kuma wai da ya tashi wai star ɗin gidan tamu zai wa haka?
Kai dai bari, abin har ya fara damuna.
A ce star ɗin gidan ita ce wacce karatunta zai zama ya za samu naƙasu? Gaskiya wai in tambaye ki, wai shi wannan kwata-kwata baya samun kuɗi ne?
Ai da kai maganan kuɗin ne ma sai na tuna ɗazun nan da zai fita. Kaga ɗazun nan wai da zai fita ya ɗauki wai 3,000. Wai ni za a ba wa 3,000. Ka gani fa.
Mu gani, mu gan su.
Har ko kallo ba su ishe ni ba wallahi.
Amma ga su kuma fes-fes da su.
Eh, sabi ne.
Ko alamunsu ya nuna cewar wannan daga cikin jimillarsa aka zaro su.
Ai wallahi in dai bani nan ko nace karɓi kuɗin sai ki karɓa, tun da na watsa su a nan wajen na ma manta da kashin su sai yanzu da ka zo.
Allah mai iko. To ai abin
To, ya Awwal, za su yi maka amfani ne?
A ware kuwa za su ɗan toshe wani gurin.
Oh, to shikenan ba matsala, ni dai wannan 3,000 ban san me za ta yi min ba. Ba abun ma da za ta yi min, don haka ka tafi da ita.
To ke da ko a gida ma ke ce kike kula da baƙin in suka zo? Ha?
Ai kai ka san me na yi masa ma? Duk abincin da ya siyo ya ajiye tattarewa ne na adana shi na ɓoye shi, in dubawan duniya zai yi a cikin gidan nan wallahi ba zai gani ba. Kai ka san duk duniya na tsani baƙo ya zo cikin gida bai ci abinci ba.
Ina zai yiwu, ai gara a ce na gida bai ci ba akan baƙo. Baƙon ka fa.
Ni zan je in dawo kafin lokacin na san kin sauke saƙo.
Kar ka damu, Allah ya da kai lafiya, ai bari ka jin faɗa maka. Ai ina nan ban canja ba, kai ka taɓa gani ai shi hali zanen dutse ne. Idan ka jima baka haɗu da mutum ba, kar ka tambaye shi halinsa ya sauya. Tambaye shi kuɗi ya ƙara ko kuma tsiyacewa. Shi fa hali yana nan ba zai taɓa canjawa ba.
Giti har yanzu dai abin yana nan.
Ina nan akan bakata yacce ka sani.
To abin da za a yi. Yanzu zan ɗan kewaya in dawo kafin nan na san kin gama abincin rana. In ya so sai in ɗan taɓa sai in wuce.
Shikenan to sai ka dawo.
Yawwa.
Mujahid, ya kuka yi da alhajin da aka je wajensa?
To, alhamdulillah mun yi magana da shi kuma duk maganganun da za mu yi na fahimta mun yi, kuma an auna arziki zuwan da muka yi ɗin ya taƙaita tun da da ana tunanin za a kama ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, shi Muhammad ya magana da shi. To, amma abin da yake gaya mana cewa shi ma kuɗin da ya sa jarin a ciki muka yi harkar da shi, shi ma ba nasa ba ne.
Subhanallahi.
Kuma shi ma gaskiya an matsa masa, don haka shi ba wani abu da zai iya kawai face a ba mutanen nan kuɗinsu. To yanzu dai kawai abin da muka yanke shawara kawai Umma zan ba shi motata a je a yi mata kuɗi duk yanda ta kaya kawai a ba shi kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mota kuma?
To ai ba ni da wani abu kama sayar dai a kusa da zan iya bayarwa in samu ne maganin wannan matsalar. Shi sa kawai na yanke shawara kawai gwara a yi hakan.
To shikenan, idan kana ganin ba da motar zai sa kan samu nutsuwa a cikin zuciyarka, ba wani abu ka bashi. Insha Allahu za ka mai da mafiyar wannan motar sai ka yi ninkin ba ninkin ɗinta.
To Allah ya yarda.
Amin.
Dama dai shi sa na ce to bari in gaya miki don kada ki ga kawai kai tsaye na ce miki gashi gashi na riga na yanke hukunci.
Eh.
Gwara in sanar da ke.
Ita rayuwa dama haka take, ba abin da ya taɓa dawwama a rayuwar nan sai ikon Allah. Ita kuma ƙaddara wala mai kyau wala mara kyau, idan Allah ya baka ita ka karɓe ta, to Allah zai kawo maka mafita. Insha Allahu wannan abin zai zama tarihi, ka ji ko? Allah ya maka albarka, Allah shiga cikin lamarinka, Allah kuma ya warware wannan matsala. Insha Allahu za ka yi dariya, mu ma za mu yi, zai wuce, ka ji? Amin, Allah ya albarka.
Amin Umma.
Allah ka rufa asiri.
Amin, to sai na dawo.
To madalla, Allah.
Yaya, na ji an ce min yaya Mujahid ya zo gidan nan jiya da yau ko?
To ke da ba kya nan a ina kika je?
Wallahi a unguwar nan ake gaya min wai an gan shi jiya, an gan shi yau ya zo gidan nan.
To kin ga fa wannan dalilin ne fa yasa muka je za mu sai da motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, garin ya za a sai da motar shi?
Saboda mutane duk inda ya motsi aka ga motarsa an san yana area gurin nan.
Me kuma ya ƙara faruwa?
To bayan da aka iya. Dole ne wanda yake bin sa bashi, wanda ya fi tsawwalawa, shi ne muka je muka kai wa motar nan. Shi Mujahid ɗin ma ya tafi wani guri, ni na dawo gida ne na ɗan samu na ci abinci. Kafin nan zuwa anjima ya ba da motar a yi mata kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya, akan halin nan da yaya Mujahid yake ciki za a sayar da motarsa? Yaya, dan girman Allah yaya. Dan Allah dan Annabi yaya, kai ka taimaka ka taimaka ka biya bashin nan mana. Yaya Mujahid ya daina sabar da wa'annan kadarorin. Yanzu in ya sai da mota gobe kuma me za a buƙata dan girman Allah? Gidan shi ko kuma sutura ko wani abun, yaya me zai ƙara siyarwa?
Maryam kenan. Sanin kanki ne kin san cewar irin alaƙar da take tsakanina da Mujahid, inda ina da yadda zan yi ne biya masa wannan bashin gaba ɗaya ma da na yi. Saboda Mujahid ba ƙashin yarwa ba ne. Shi abin dogare ne a tare da mu. Amma bayan da na iya, bayan da zan yi.
To yaya, amma dai ai ba za a rasa abokanan arziki wa'inda za ku je yaya ku taimaka mai a yi mai ƙwarya ƙwarya a biya wannan bashin dan girman Allah yayi, wannan abun yayi yawa wallahi.
Bayan da za a yi. Kawai dai muna dai ta addu'a in Allah da Allah zai kawo mafita.
Ya Allah, Allah ga wannan bawa naka.
Ubangiji Allah ka shiga cikin lamarinsa. Allah ka dafa mai. Allah ka laɗafa mai. Allah ka sa mai hannu a cikin wannan lamarin. Allah ka fitar da shi daga cikin wannan ibtila'i da ya doso shi. Allah ka sani mu ma da shi muka jingina. Shi ne abin madogaranmu ya Allah, kai ma ka zama bangon shi. Allah ka zama madogararsa ya Allah. Allah ka ba shi mafita ya Allah. Allah ka zama gatansa.
Ki yi haƙuri.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, ki yi haƙuri. Ni ma kaina ƙunar da nake ji a raina ta fi taki.
Wai ba za ka tsaya mu yi maganan nan a ɗaki ba? Dole sai ka fita? Ina kake shirin zuwa ne wai ba mu gama magana ba? Ina za ka je ina ma magana? Kaga, ni fa na gaya maka dama abincin gidan nan ya ƙare, kuma ni yanzu yunwa nake ji, ka zo sai wanda da tattarar takardu kake da ba su da amfani. Ina za ka je?
Basira.
Basiru. Kaga, ba fa za ka fita ba sai ka tsaya mun yi magana. Babu inda za ka taka a sai ka tsaya mun yi magana. Na rasa inda za ka wuce.
Basira. Da Allah ki bani ji da abin da ke damu. Ko me na gaya miki tun da ke zuciyarki ba nan take ba? Me amfanin na gaya miki? Tun da biki damu da damuwata ba. Biki san a halin da yake ciki ba. Ko da ke kin sani amma kika turje. Saboda ke ba ni ne a tattare da ke ba.
Babu abin da na sani, kuma damuwarka damuwarka ce, damuwata damuwata ce, yau kowa ya ji da damuwarsa. Abin da na sani shine ina buƙatan kuɗi, ina buƙatan jari na, shine kawai.
Jarin nan dai ba fito miki da shi zan yi ba a yanzu a hannuna ko? Ba ni da shi a hannu. Sai na je na nemo, yanzu kuma ba ni da shi.
Kaga malam, ni fa duk inda zaka je ka nemo kuɗi ka je ka nemo. Kar ma ka dawo cikin gidan nan idan ka san baka samu mun kuɗin nan ba. Duk abin da zaka je ka aikata ka je ka aikata, wannan matsalar ka ne kawai, ni ina buƙatar kuɗi, ka gane ko? Yauwa, ina buƙatar kuɗi.
Yanzu ina amfanin wanda kake tare da shi. Kwata-kwata bai damu da abin da yake ranka ba. Bai damu da me yake damun ka ba. Kina ganin yini na kin san cewa ina cikin musiba. Ina cikin damuwa ta rayuwa. Amma ke kwata-kwata ba nan ne tunaninki ba. Ke dai kawai na baki abin da yake da buƙata ke ma ki naki ba.
Ka ishe ni, musiba musiba yanayin rayuwa, musiba musiba, ba fa Allah ne ɗora maka ba, kai ka ɗora wa kanka, kai ka ɗora kanka wannan abin, ba Allah ne ɗora maka ba. Wannan matsalar ka ce, ko me kake ciki wannan damuwar ka ce, ni ba damuwa ta ba. Damuwa ta kawai amin abin da nake so, ka gane ko?
To Basira, ki yi haƙuri bari in dawo insha Allah zan yi magana.
Ka daina bani haƙuri.
Ai yau a gidan nan zan kwana ko in dai da rai da lafiya. Tunda gidan zan dawo. Ki bari ina dama yi magana.
Ni gaskiya ba kai ban ma yadda ba, babu wani mu gama magana, mu gama magana kawai yanzu.
To ko dai kuɗin zan baki tunda yanzu na ce babu. In na fita na samu sai in baki ai ko?
Da shikenan, da ka bani kuɗin ma ai da shikenan hankalinka ya kwanta, kai ma asiri ya rufu.
Bari in je in dawo. Zan dawo gida in na dawo da daddare sai in magana. Sai a san yadda za a yi insha Allah. Zan iya wucewa.
A na yi tunanin ai bangaje ne za ka yi, ba za ka tsaya in baka hanya ba.
Ba zan iya ba. Assalamu alaikum.
Basira basira, ka sa ni a gaba da wani basira basira. Ni kawai ni nake so malam, yauwa. Inda kuɗi a yi zaman lafiya, idan ba kuɗi ko tashin hankali kullum wallahi ka dinga ganin kenan.
Allahu akbar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya Allah, Allah na roƙe ka don sunayenka tsarkakakku guda 101. Na yi tawassuli da sunayenka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka biya wa buƙatar ɗana Mujahid, ka biya masa buƙatunsa. Yanda yake so ya ji yadda ni daɗi, Allah ka ji yadda shi daɗi. Allah ka faranta masa. Yanda yake so ya faranta min, Allah ka ninninka faranta masa. Wannan ibtila'i da ya shiga, Allah kai ka ɗora masa, Allah kai za ka yaye masa. Allah ka kawo masa ƙarshen wannan jarabawa. Ya Ubangiji na roƙe ka, Allah ka dawo masa da arzikinsa ya fi na da ninkin ba ninkin ɗin da. Allah ka ɓullo masa da hanya mafi alkhairi. Ubangiji Allah ka sa albarka a cikin arzikinsa. Allah ka warware masa wannan matsala da yake cikinta. Allah ka kawo masa ɗauki.
Ubangiji Allah, na roƙe ka, na kawo kuka na gare ka, ya Rabbi Allah, ya Rabbi samawati, ya Allah, Allah ka karɓi buƙatun nan tawa, Allah ka biya mana buƙatunmu, ka faranta wa yarona, ka tsare min shi, ka kare min shi, ka bashi abin da yake nema na alkhairi duniya da lahira, dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah sa mu dace, Allah karɓi buƙatunmu.
Duk takardun kaga suna cikin nan ai.
Eh.
Gabaki ɗaya. Duk wani abin da ya danganci motar gashi a nan.
Kai wato kai dai kawai Allah ya kyauta, ba dan dai al'amarin nan ya zama haka ba dai wallahi sai da motar nan. Tunda ka ga mutumin nan wallahi duk da haka kaga sai da ya rage mata daraja.
To ya za ka yi da shi? Kowa da irin adalcinsa, shi haka ya zaɓa. Kaga shi kansa ya san cewa motar nan ta fi wannan kuɗin. Amma saboda kaga gashi kawai ana so a sallame shi, kamar dai dama akwai wata nufaƙa a cikin zuciyarsa.
To ai dama mutane haka ne.
Gaskiya.
To kai yanzu raguwar canjin ya za a yi da su kenan?
To ai abin da zai saura duka duka fa abin da zai rage bai fi irin bai fi miliyan 1.300 zai zama ba ko da 200.
Kuma kaga ba su ma isa a biya wani ba.
Wa za ka iya biya da su?
To ina ganin kada ka je ka sa kuɗin nan a gaba kuma ka tishe su. Kamata ya tunda an rasa mota. To sai a koma kan mabiyinta mashin. Kuma mashin ɗin nan ma musamman a samu mai caji. Kaga dai an huta duk ɗan wani sagarabtu yanzu da za a yi kuma a dinga yi a kansa. Tunda kaga shi ba mai za a zuba masa ba.
Eh to wannan ma tunani ne mai kyau gaskiya.
Yawwa.
Dan raguwar kuma dai ni damuwa ta kaga gidan Umma ba abinci, gidan matan duka gidan.
Kaga yawwa. To ina ganin dai haka za a yi.
Ta.
Kawai mu garzaya mu je in Allah ya yarda yanzu a yi ta ta ƙare kawai.
Shikenan mu je kawai mu kai masa. Mu je mu kai masa.
Allah ya kyauta. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Tunda ya ce da yamma zai ba da kuɗin ba.
Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
‘Yar uwa rabin jiki.
Baraka, ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya lau, ya kwana biyu.
To, ga mu nan sai godiyan Ubangiji.
Da dai idan na zo gidan nan ai ta farin ciki ana wallahi, amma yanzu shiru.
Ai walwala da farin cikin na yanayi ya canza, ai sai dai kawai abin da ya samu kawai a gan shi.
Kin ga na ɗebo yunwa na zo ba ruwa ma barantana abinci.
Yunwa? To ai ko yanda kika zo da yunwa naka raki koma, dan ni karan kaina yanzu yunwa nake ji. Wallahi ni karan kaina yanzu yunwa nake ji.
To a garin yanzu haka al'amarin ya kuma.
Na ce masa kayan abinci na ya ƙare saboda na ga take-takensa mutumin nan nuna min yake ba shi da kuɗi. Idan kayan abincin nan ya ƙarƙaf a gidan nan ban san ya za a yi ba. To na gaya masa ba kayan abinci, na ga yana wani duru-duru na matar shi wai ya ƙare yaya ne. Kuma dama kayan abinci na ni a ciki ma me na ci, ɗan kaɗan na taɓa. Na ga da in bar su ya zo ya gani ya ƙi siyo min. Na ɗebe kayan abincin gidan nan kaf na ba da su aka sayar mana, na sa kuɗin a akawun ɗina. Dan da in bar wannan abincin mu dinga ci gwanda ya dinga zuwa yana nemawa duk wahalar da zai sha. Ya je ya sha ya kawo mana mu ci. Tunda ita ma nata ya ƙare, ni ma nawa ya ƙare, kin ga sai ya siyo ya kawo gaba ɗaya. Wai da na masa magana ina ce masa kayan abinci ya ƙare. Wai shine ya ɗauki wannan matsiyacin 3,000, wannan matsiyacin 3,000 wai ya ɗauka ya bani wai in je wai gashi nan. Na ce masa to wannan Allah na tuba ko jarin awara zan yi, ko jarin awara zan yi in sayar. Ai ba abin da zai min, ko awara zan sayar a titi. Da ma na yi maganar awaran na ji kawai ina jin sha'awan awaran wallahi. Da ma tashi kika siya mana ko na 1,000 ne muka ci.
To ai gashi nan ke kin sai da kayan abinci kuma ke ma yunwa kike ji. Ai da kin bari ko a cikin ki kya ci.
Ai da dai in bar masa kayan abincin nan wallahi gwanda in siyar. Yana fa da shi baƙin hali ne in gaya miki, ƙarya yake wallahi, ki daina ganin wannan mutumin sim sim ɗin nan, wallahi ƙarya yake, yana da kuɗi kawai baƙin hali ne, baƙin hali ne, ba zai ciyar da ni ba, ba zai ɗauki kuɗin ya bani ba. To mu zuba ni da shi haka za mu ta fama a cikin gidan nan. Kin ga ni yanzu ki tashi ki je ki siyo mana awara, abin da ya rage kawai sai mu canji kuɗin wai kyayi kuɗin mota da canjin da sauran juice a fridge sai ki ɗauko mu ci.
To.
Je ki dai.
To auren dai ya tabbata ita za a ci da kuɗin kenan.
Eh, ki siyo mana, in bata isa ba sai mu ƙaro. Kai yunwa nake ji, wannan wani irin masifa da bala'i ne. Ha.
Assalamu alaikum. Ha. Ya na ganki tsaye, wani kika aika ne?
Yaya wani aika kai nake ta jira ka dawo yaya, na ji ya kuka yi. Ya kuka yi?
Wato mun je kamar yadda na gaya miki. Wanda muka kai wa motar nan an je an yi wa motar kuɗi Har an sayar da ita. Kuma alhamdulillahi an samu canji mai yawa wanda har a ciki an samu an siyi mashin. Tunda kin ga mutumin da yake da mota ai ba ya dawo yawo a ƙafa ba. Kuma tunda Allah ya sa an samu yanda za a yi shine aka siyi mashin kuma ɗan ragowar canjin ya je ya hidimar gida da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutumin da yake da mota shine yanzu ya dawo akan mashin yake tafiya?
Maryam, ki daina damuwa. Domin na fi ki damuwa.
Wallahi yaya baka fi ni jin raɗaɗin abin da yake damun ya Mujahid ba. Jin abin da yake damunsa nake yi a cikin jikina saboda baka san yadda na ɗauki yaya Mujahid a rayuwata ba. Yanda kake da muhimmanci a gurina haka na ɗauki yaya Mujahid a gurina. Saboda yaya Mujahid komai nawa ne a rayuwata. Ji nake kamar na cire wani sassa na farin cikin rayuwata na bashi ko don farin cikinsa ya dawo shi ma ya ji ya kammala. Yaya ba zan misalta maka yadda nake jin wannan abin a raina ba. Kawai Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Allah ya sa hannu a cikin wannan lamarin. Allah ya dafa. Ubangiji Allah ya fi ƙarfin waɗanda suke nema su fi ƙarfin shi.
Allah ya kyauta. Bari in je ɗaki ɗan wannan.
Zan kawo ma abinci.
To, yanzu a me kuka zo?
Eh, yanzu ai kin san da yake bayan mun bashi motar sai muka yi shawara da Muhammad saboda yanayin zirga-zirga ga kuma yanda lamarin mai ya zama yanzu. Sai muka ce to a sai mashin mai caji wanda shi kawai lantarki za a jona a caja shi za a ɗan samu sauƙi. To shine sai aka ce kawai a sai mashin sai mu riƙa hawa mu biyu ne da shi.
To alhamdulillah. Amma abin yayi. Har nawa aka sai da motar har an biya bashi kuma aka sai mashin?
Eh, ai motar tana da tsada.
To alhamdulillah. Allah ya daɗa rufa asiri.
Amin ya rabbal alamin. To yanzu ragowar rarar kuɗin ne kuma kafin na fuskanci ragowar ƙalubalen da suke a waje.
To an yi dabara haka ma Allah ya albarka.
Amin.
Haka ne.
Shi na ce to ko za ki faɗi irin abubuwan da kike da buƙata na abincin in samu a ɗan siyo kafin Allah ya hore a ƙara daɗuwa.
Kuɗin har da yawa ne har za a siyo min kayan abinci?
Eh, yanzu dai ragowar sun kai wajen 80,000.
Kai, yanzu 80,000 nawa take a wannan zamanin? A'a, ni ka ƙyale ni. Ina da kayan abinci, ciki na dai ni kaɗai, insha Allah ina da abin da zan ci. Ka je ka siya wa iyalinka. Ku je ku dafa a gida, ka zauna a zuba maka ka ci ka ƙoshi. Dan Allah ka daina yawo baka cin abinci. Ba na son ulsa ta kama ka. Ka san fa ita ma ta masifa ce ulsa. Saboda haka ni ina da abincin da zan ci kafin Allah ya warware maka sannan sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Amma yanzu ni bana buƙata, ka je ka yi wa iyalinka, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya muku albarka. Gaskiya Muhammad mutumin arziki ne, aboki ne kuma na gari. Dan Allah idan ka je ka ce ina masa fatan alkhairi ina kuma godiya. Allah ya masa albarka, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Fatan alkhairi baki ɗaya.
Zai ji insha Allah.
To, na gode sosai.
Ba komai. Kamar yadda na gaya miki, motata na sayar saboda in rage wasu daga cikin nauyin da suke kaina. Wanda ya fi matsa min shi na ba kuɗinsa saboda in samu in tsira da mutuncina. Ragowar shi ne na samu na sayi mashin don na samu wanda zan riƙa ɗan yin zirga-zirga kafin Allah ya hore abubuwa su dawo daidai. To ɗan abin da ya rage na kuɗi kafin na fita kun yi min bayanin cewa babu abinci a gidan nan. Wannan dalilin ya sa na sa yanzu a kawo garin ɗan wake da masara da dawa da rogo sai dai shinkafa haka ko da kwano biyu ce ita ma a ɗan fara taɓawa don kada a zauna gidan gaba ɗaya babu abinci kafin Allah ya kawo ɗauki.
Eh, kamar na ji kana lissafin wai garin masara, dawa ko rogo ko me gero menene su ɗin wa'annan abubuwan da kake lissafa ina ne za a kai su, me za a yi da su?
Nan za a kawo miki, za kuma a kai wa ita ma Amina.
A kawo min me? Kana nufin shine kayan abincin da zan dinga ci a ciki na? A'a ba dai malam, ai kai ma ka san zance ne.
Ka san fa ƙa'ida ne, dole ne idan za ka kawo min kayan abinci gidan nan sai ka zo mun zauna da kai na yi list ɗin abin da nake so ake kawo min. Saboda ka san abin da na ci yau ba shi nake ci gobe ba. Kuma kai ma ka san wa'innan kayan abincin da kake wani garin meye garin meye rogo meye meye, ta yaya ma zan fara cin wa'innan abun? Lokacin da nake gidan ma ban ci ba sai da nake gidan miji in ci wannan. Haba, ba zai ma yiwu ba.
Basira, wannan duk abincin da na zayyana, wanne ne baƙo a gurinki, wanne ne baƙo a gurina? Na ga dukkanmu da ni da ke duka Hausawa ne, kuma a ƙasar Hausa muke rayuwa, kuma irin nau'in abincin da muke amfani da su ne, kin jima da saninsu, kuma na tabbata kin ci su ya fi a ƙirga, ba a nan ba har a gidanku. Me yasa yanzu kuma dan na ce za a kawo su zai zama ƙalubale?
Dukkaninmu Hausawa ne ni da kai, sannan a ƙasar Hausa muke zaune. Haka ne kamar yadda ka faɗa, amma ba zan iya cin wannan abincin ba saboda ban saba da shi ba, kai ban ma san shi ba, ba zan iya ci ba.
To ya zan yi da su kenan?
Ha, ai wannan matar taka da ka ɗauko a ƙauye ita za ka ɗiba ka kai wa, dama ita wannan su ne abincinsu, dama ta riga ta saba da shi wannan dattijuwar ba, ka ɗiba ka kai mata abincinta ne, amma ni kan ka zo mu zauna mu yi lissafin abin da za ka siyo min.
Da Allah ki dakata haka. Basira, ba na so in mana magana da ke kina maganar wata. Ba ta.
Kamar ya wata? Ba matarka ba ce? Ha, matarka ce, dole zan yi magananta. Ita ta saba da wa'annan abubuwan, dama daga ƙauye ka ɗebo ta. Yo wannan abincin su ta saba gani a ƙauye. Shi ya kamata ka anya ma ba shawara ta baka ta ce ka kawo min wa'annan abincin ba kuwa? Anya ba shawara ta baka ba? To ka ɗiba ka je ka kai mata. Ka zo ka nemo takarda da biro ko
Kin ga, yanzu dai ba kya so. Shikenan. Dama oda na sa a kawo. Tunda ba kya so, bari in je ita ma in same ta da shi. Idan ita ma ba ta da buƙata sai ne kansilin oda ɗin gabaki ɗaya.
Ka je ina?
Zan shiga gidanta mai magana da ita, ita ma sai ne kansilin odar gaba ɗaya idan ita ma ba ta buƙata. Idan kuma ita tana so shikenan sai in sa ita a kawo mata.
Ha ba dai. Ai babu inda za ka je, muna nan da kai, ba ka isa ka tashi daga inda kake ba. Kamar yadda ka ji na faɗa.
Saboda
Saboda dalilin yau girki na ne ba girkin ta ba, don haka ba za ka je inda take ba.
ba girkin ta ba shine me?
Shi ne ba za ka je ba.
Ke sau nawa nake shigowa gurinki idan ba girkin ki ba?
So nawa kana shigowa gurina ranar da ba ranar girki na ba? Idan ka shigo wani irin complain ne baka min, ka ce min kaza kaza hanyar kaza, to don haka babu inda za ka je kai ma yau.
A'a, ai haka ba yana nufin cewa ba zan iya shiga gurinta ba saboda ba ranar girkin ta ba ne. Tana da haƙƙi kamar yadda ke ma nake shigowa gurinki. Da haka dole zan je za mu magana ita. Uzuri ne muka je muka tattauna dawowa ta zan yi.
Ba fa inda za ka je, muna nan da kai, ba za ka je ba. Yauwa, girki na ne ba girkin ta ba, don haka ba za ka fita daga nan ba.
Da a ce wani zaman daɗi nake yi sai in ce kishi na ake yi. Amma a'a, kawai don ki munana min ne. Da haka ba za ki hana ni sauke haƙƙina da yake kaina ba wanda Allah ya ɗora min. Assalamu alaikum.
Ka zo ka zauna mu yi magana. Ba za ka dawo ba ko? Wai yanzu har ma ina masa magana, ga yunwa, ga talauci ya ishe ni a cikin gidan nan. Kuma sannan har ma ka dinga bijirewa magana na? In faɗa magana ba za ka ji ba, ka tafi kai mai mata? Ka je ka ajiye guzuma a cikin gidanka, dattijuwar kawai? To yayi.
Amina, abin da ya sa na ce mu shawara da ke saboda na ga abin da ya faru tun da har na saka oda ta kawo kayan abinci. To sai na ga ita Basira ta ce ba haka take da buƙata ba. To shi sa sai na ce to ke ma ɗin wataƙila kina da wani tunani ba irin nawa ba kamar yadda ita ma ta ce haka. Sai na ce to bari in zo in baki zaɓi. In kina ganin a siyo miki kayan abincin tunda dai shi ne abin da ake da buƙata kuma kin ga kin samu sassauci a kawo miki, ko a'a ke ma kin fi son a baki kuɗin ki siya abin da kike ganin ya dace ɗin da kanki. Amma dai zaɓi ya rage naki, sai na ce to bari in zo mu shawara. Me kike ganin ya kamata a yi?
Ai kuwa dai, gara da baka siyo ba, ka zo ka nemi shawara a gurina. Ka yi kyan kai sosai ba kaɗan ba. Haka kawai za ka je ka kwaso min wani tarkace wani kayan abinci. Baka san me nake so ba? Tura min da kuɗina, na san me zan je in siya da shi.
Kamar dai yadda ita ma na tura mata, shi ma bari na sa miki.
Shi ne kawai abin da ya fi. Kuma kayan abinci kullum abin nan abu ɗaya kake siyowa ba. Amma ka tura min kuɗi na san me zan je in siyo, na san uzurina da zan je in yi. Shi ne kawai tura min kuɗina a account ɗina. Kana ta cewa ba ka da kuɗi, ba ka da kuɗi.
Amina, na tura miki amma kina ta wasu maganganu. Kin sanya aka yi na samu kuɗi?
Ya aka yi ka samu kuɗi? Ha? Kai ba namiji ba ne ba? Nema kake yi. Wataƙila inda ka fita gurin neman ka ne ka samu. Shi ne kawai.
To mota ta na siyar.
Motarka. To ai dama motarka motarka ce. Ni ban san daɗinta ba. Kaga kuma shi biyan buƙata ai ya fi dogon buri.
Wato ke baki da asara. Ina ji a raina cewa na yi gagarumar asara. Saboda motar nan, saboda in samu asiri na ya rufu, na biya wasu daga cikin bashikan da ake bi na yasa na karyar da ita. Da na ba da bashin, na rago wani abu domin na samu na zo na kawo muku abincin da za ku ci na ɗan wani lokaci kafin abubuwa su warware. Amma ke ko a jikinki.
Allah mai da alkhairi idan da gaske kake.
Assalamu alaikum.
Kai, ni ko wallahi dai zai ga yacce ake yi. Na tura da kuɗin ba. To, ai alhamdulillah.
Umma.
A'a. Mujahid. Ya aka yi mun yi sallama da kai ka tafi? Me ya dawo da kai kuma?
Umma, Umma, lamarin yaran nan ne gaba ɗaya kwata-kwata ba su damu da rayuwata. Duk wani abu da zai sa ni farin ciki su baya gaban su. Su buƙatar su ce kawai. Kin ga muka yi magana nan da ke kika ce a je a sai musu kayan abinci.
Eh.
Na saka oda a kawo musu kayan abinci saboda wani ɗan da nake ganin shine abin da zai ɗan fi taimaka mana mu ɗan daɗe mana ci.
Mm.
Na je dukkanin su gaba ɗaya kowacce ta turje ita kawai ita a bata kuɗin kawai, su ba su da buƙata a kawo musu kayan abinci. Babban matsalar kuma da na ƙara samu, na je na yi kansilin oda ɗin da na saka, su kuma sun ce kuɗi sun shiga. Sun ƙi su bani kuɗin, sun ce da ni ko za su bani sai dai su bani kaso 1 cikin 3 na abin da na saka musu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Su kuma sun hura min wuta. Duk abin da zan gaya musu sun ƙi su yarda da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So suke su kashe min kai?
Haske so na yi.
In suka kashe ka ni na shiga uku. To ƙarya suke da abinci a cikin gidan nan. Duk yayin da ka ji mace ta ce ba abinci, ka ce za ka kawo abincin ta ce kuɗin take so, ƙarya take yi. Kai baka shiga ka je ka duba sito ɗin ne amma da abinci a gidan. Kar ka ba su kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce wannan saboda Allah da Annabi?
Ba na son na yanke hukunci da yanda nake jin zafi a cikin zuciyata, shi sa kawai nake fitowa nake barin gida. Shi sa nake zuwa gurin ki, ba na so ne wani abu ba tare da kin san na yi shi ba.
Haka ne.
Shi sa na zo na gaya miki.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Gaba ɗaya ni yanzu ba ma na sha'awar koma gidan, ji nake kamar kar ma in koma inda suke. Raina yana ƙara ɓaci kullum in naje abin da suke min na gaba ya fi na baya yawa.
A'a, ai gidanka ne cikin iyalinka, ya za ka ce ba za ka koma ba? Ai dole za ka koma ka je ka zauna. Ka yi haƙuri. Menene? Mujahid menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Kaina, kaina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannu. Ba ni wayarka. In kira Muhammad ku tafi asibiti. Zauna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama za su kashe mun da. Sannu. Ɗauko mun wayar. Sannu. La ilaha illallah. Ka ji wannan kaddara.
Na ji kira bakatatan ta samu ne?
A tsage-tsage ranar nan ma ba?
Allah.
Ai dai yau in faɗa maka kalas magana ta ƙare.
To ya ake ciki?
Yau dai abin da aka jima ana nema an same shi.
Ke dan Allah.
Ai in faɗa maka wai ya je ya sai da motar shi zai sayo kayan abinci, za a yi me za a yi me, sai ya zo ya nemi shawara. Sai na ce kayan abinci a ina? Tura min kuɗin, ba na kuɗin. Ni na san me zan yi da kuɗi na ha? Tura min kuɗin kalas kawai. Yau dai ta faru ta ƙare.
Ke da kike da kayan abinci?
Kai da ka sani? Ai na faɗa maka shi ya san komai ne? Ai ina ji za ka zo dama. Na fito da ATM ɗina kaga gashi nan riƙe na
Ba ni shi, ba ni shi, ba ni shi, ba ni shi.
Yawwa.
Ka je ka cire kuɗin nan kawai ka je ka biya min, kaga shi kenan, alhamdulillah, abin da ake nema ya samu.
Nawa ne kuɗin?
Kai daga ATM a hannunka? Saurin me kake yi? Za ka je ko nawa ne ma a cikin nan dai na san za ka sani. Na san kuɗin ciki za su isa na komai da komai, kai har ma saura ma za su yi.
To wannan al'amarin ai lahiya lau. 'Yan makaranta, 'yan makaranta.
Ya Awwal, ya Awwal.
A'a.
Ya Awwal namu.
A'a kai. To shikenan.
Ai yanzu kan alhamdulillah, masha Allah.
Shikenan. The student of the year.
Eh mana.
Gaya min lambar sirrin.
Kawo wayan ka sa maka saboda na san na faɗa maka ya Awwal. Saboda zumuɗin ƙanwar takan nan ta samu ta cika burinta za ka iya manta, bari in saka maka.
Sanya mun.
Gashi nan.
Yawwa.
Kana zuwa ka cire ka je ka biya shikenan dai.
Lahiya lau.
To masha Allah.
To yanzu ai can ma zan wuce.
To shikenan. Ni ma yanzu ba matsala, duk yanda kuka yin sai na je.
Eh. Ba ki da matsala.
To ba damuwa. Sai an jima.
Yawwa. To masha Allah. Wa.
Assalamu alaikum. Mujahid. Sannu.
Umma.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah Umma.
Allah ƙara lafiya. Sannu, Allah ƙara lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Sannu.
Ina Muhammad ɗin?
Muhammad ya ce gida zai dawo.
Waya ta.
Wayarka ai tana wajena.
Kun yi waya da su Basira da Amina?
Ba wanda ya kira ni har yanzu. Yanzu ne ma nake ƙoƙarin in kirawo su.
A'a Umma, ai ƙyale su kawai. Tunda har na kwana a cikin wannan yanayi. Har zuwa yanzu. Su ba su kira ni ba. Kin ga ba su da buƙata ta.
Haka ne.
Da haka ba sai an kira su ba. Tun na ji sauƙi gidan zani na je. Ina gan su.
To, Allah ya taƙaita. Ai dai da sauƙi jikin sosai ko? Lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Tashi ka ci abinci sai in kawo ma magani kuma ka sha. Sannu. Allah ya baka lafiya.
Amin.
Kai, damuwa ba daɗi. Sannu. Zauna sosai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Har ka ɗan faɗa. Kai, damuwa ba ta da daɗi wallahi. Sannu. Bari in je in kawo ma abincin ko?
To.
Sannu. Allah ya ma albarka. Ha.
La ilaha illallah. Ya Muhammadu Rasulullah.
Lafiya?
Ina kwa lafiya? Haka kawai zan kira ki da wannan safiyar. Wallahi lamarin wannan bawan Allah yanzu ya fara isa na, abin nashi ya fara wuce gona da iri. Abin ya yi yawa abin da yake yi yanzu wallahi. Gaba ɗaya ya ishe ni wallahi. Wai yanzu ya zauna mu yi magana mu fuskanci juna yanda da muke zama mu yi magana, abu ya gagara. Sai in na ce masa zauna mu yi magana da ya kawo min wannan uzurin ko kuma ya ɗauko min wancan uzurin ko kuma muna cikin magana kawai zai tashi ya tafi, ba zai ma saurare ni ya ji menene matsala na ba.
To me yiwuwa abun ne ya ishe shi, doka yau doka gobe shi ke sa baƙin ba'arzine tawaye. Ƙila abun ne ya ishe shi yasa kika ga bai dawo ba.
Ban gane abin ya ishe shi ba. To yanzu fa labarin da nake baki bai kwana a gidan nan ba, kuma sannan girki na ne tun jiya da yamma da ya fita daga gidan nan har yanzu bai ƙarasa ƙafan shi a cikin gidan nan ba. Ya tafi yawon gantalinsa ban ma san inda ya yi ba.
Kina nufin kenan a gidan ɗayan matar tasa ya kwana?
Ha? To ta ina ma na san gidan matarsa ya tafi ko kuma ina ya tafi? Yana can dai yawon gantalinsa, amma ai duk inda ya je komin daren daɗewa zai zo ya same ni a cikin gidan nan, kuma wallahi zai ga yadda za mu ƙare ni da shi.
To amma ya kamata ki kira shi ki ji ina ya je ko?
Ni in ɗauki wayan kira shi? Allah ya kiyaye wallahi na kira shi a waya. Ya tafi gantalin in ɗau waya in kira shi? Eh, wato ya samu daman ma raina ni kenan. Haba dai.
To akan me za ki kira shi, ba mijinki ba ne?
Mijina. Dan mijina ne kawai sai in bari ya raina ni? To ke ki ɗau wayan ki kira shi mana, ko?
To ni yanzu ki kira ni da sassafen nan, me yake so in miki?
Au, Ke wai me tsakaninki da shi ne? Naga kina wani shishshige min ke, bana son irin wannan fa a zaman aure na. Ki daina shishshige min, bana so ki daina min irin wannan abu. Da Allah ki samu ma ki je ki aure, na gaji da wannan yawon da kike a gidana.
Yayi abin gori ne?
Kaman ya gori, kaman ya gorin aure nake miki? To ai na ga kina wani shishshige wa mijina ne akan me? Bana son irin wannan.
To shi kenan, na ji, ni zan kira shi in ji me ke faruwa.
Mijin na za ki kira a waya?
Mijin naki ba yayana ba ne?
Ke? Kin ci taliyan ƙarshe.
Wato har na hango ki a aji.
Kai dai bari ya Auwal. Ka hango ni ko kuma na hango kaina na tashi ina dawowa gida.
Allah.
Ai dan so aka yi a zalunce ni, a daƙile min wannan abu, a cuce ni don cuta ta za a yi.
Ƙwarai kuwa, ai da ya cutar da ke. In gaya miki fa, ke yanzu yanda kike nan in kika shiga makarantar nan ba wanda ma zai ce kina da aure. Saboda akwai manyan mata suna nan masu 'ya'ya a makarantar.
Ya Auwal kenan. Kaga mutumin nan ko yanzu da ke ya samu dama da kuɗi a hannun shi ban gan shi ba. Kaga zan ce bai dawo ba kenan. Tun da dama abin da ya sa nake jin dalilin dawowar tashi wannan motar tashi ce. To wai yanzu don wai zan ce wai ya ce ya sai da mota. To kaga wataƙila ya dawo ko ya wuce wajen figaggiyar matar tashin nan ban sani ba.
To wai shi me hujjarsa na hana ki karatu tun farko?
Hujja? Ba shi da wata hujja. Ba wata hujjan hana ni karatun da yake banda wani ƙauli da balin da yake kawowa bai da wata hujja. Kawai ya fi so ya ganni in zauna a gida ban da wani abun yi na zama abin tausayi. Kaga ai dole sai abin da ya yi da ni ko? Wai shi kishi.
Ha, kishi.
Kishi ne kawai.
To wa ya san shi me yake in ya fita?
Shi ne irin wannan mutanen da kake ganin su musumin nan wallahi sun fi hatsari. Ai gara wanda zai fito ya buɗe maka baki ya nemi maka magana akan wanda zaka gan shi shiru shirun nan. Allah ya kyauta. Yanzu dai alhamdulillahi tunda burina ya cika. Ni kan ai alhamdulillah na gode wa Allah. Shi ya sani duk wani abin da yake ni ba damuna yayi ba.
Abunka da duk da mun saba da ni wannan. Masha Allah. To, Mujahid, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ka ga wannan al'amarin sai an kwantar da hankali. Yawwa, yanzu ka je ka samu ka kwanta ka huta. Alabashi yanzu ni kasuwa zan tafi. Zan tafi da mashin ɗin na je na samu mutanenmu waɗanda suke suna bin ka wannan kuɗi. Don haka in suka ji cewar mun fara biyan Alhaji Bashir, to na tabbatar da cewar insha Allahu za su saki ransu, za su tabbatar da cewar muna da niyyar biyan su.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Da Allah ka ci gaba da yin haƙuri, mu ta addu'a tunda wannan ma nasara ce da fara biyan wannan abu.
Gaskiya.
Insha Allahu tunda mun sauke wannan nauyi.
Na gode sosai. Na gode. Na gode mama.
To ba laifi insha Allah.
Allah ya ƙara.
Masha Allah gaida iyali.
Assalamu alaikum. Basira.
Mujahid.
Basira, kin iya amsa sunana amma biki amsa sallama ba. Sallama fa ne miki. Assalamu alaiki, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ne miki addu'a. Ya kamata ni ma ki man amsar wannan sallama ya zama to ni ma ki man addu'a. Ni ma Allah ya amintar da ni.
Aminci? Kai zan roƙa wa aminci? Mutumin da bai san haƙƙin aure a kansa ba, sannan kake tunanin zan roƙa maka hukunci? Ka manta cewa a nan kake da kwana, amma ka ji ka kwana a gidan matarka? Tun da ka fita da yamma baka ƙara sa ƙafarka a cikin gidan nan ba. Irin wannan halin naka da kake tunanin zan roƙa ma aminci? Allah ya kiyaye wallahi ya roƙa maka aminci.
Da Allah Basira, ki dinga yin kyakkyawan zato akan ɗan adam, musamman mijin da kike tare da shi.
Bai ki taɓa kama ni da mummunan laifi ba a baya. Kuma abin da yake zargi ba haka ba ne. Ni ban je gidanta na kwana ba. Hasali ma ni ban ma kwana a gidan ba gabaki ɗaya.
Ok, wato abin ya ƙara girmama. Baka kwana a nan ba, baka kwana a gidanta ba. Yanzu ka fara bin matan banza kenan a layi, ka fara bin kwararo kwararo kwararo, ka fara bin matan banza. Abin da ka koma yi kenan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamata ki jefe ni da irin wannan kalmar mummuna ba. Ba haka nake nufi ba. Larura ce ta same ni wanda ta sabbaba dalilin da ya sanya gaba ɗaya ban kwana ba. Don haka dan kin ga biki ganni ba, ba shi yake nufin cewa wani guri na tafi wanda yake ba gurin da ya dace ba. Inda na kwana guri ne da ba ni da inda ya wuce nan saboda ga abin da ya faru da ni.
Maganan baka kwana a gida ba zancen banza ne, a gida ka kwana. Kawai baka so ka ce mun ka kwana a gida ne saboda kar in tada husuma, ka san ba shirin nake da matanka ba in tada husuma ko kuma wani abu ya zo ya faru. Kawai a gida ka kwana. Ai ba sai ka nuna min kana son ta a haka ba. Ai kamata ya ka zo ka tattare kayanka gabaki ɗaya ka koma can sai in gane ka fi son ta a kaina.
Na lura kin fi ƙarfafa zarginki akan cewa na kwana ne a gidan Amina. To tunda haka ne, bari yanzu in je in same ta. Ta zo ta same ki ta fahimtar da ke. Na tabbata yanda ba wannan ba jituwa ke tsakaninku ba. Ita ma idan na yi ba daidai ba, ba za ta rufa min asiri ba. Zan gaya mata ta zo ta gaya miki. Ki ji cewar ba a gidanta na kwana ba, in ya so alabashi sai ki tsaya in gaya miki dalilin da ya sa na kwana ba a gida ba da kuma inda na kwana, domin shi ma in na faɗa na san yanzu ba yarda za ki ba. Bari in kira ta.
In ba a can ka kwana ba yawo kenan ka tafi ko? Ni ka kuma kira min wata mata kanan bana buƙatar ganin ta. Ka san bana so, ba shiri muke ba. Wannan ko yawon banza ba ba ne ya kwana ba sai bin matan banza ya koma yi a gari. Ah, wannan masifa da me tai kama. Yanzu ba ka da mota kuma shikenan sai ka lalace ka ƙara shiga duniya? Talauci ya sa ka ƙara lalacewa a maimakon ka nutsu ka shiryu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu Allah ya yi.
Amina, abin da ya sa na shigo kika ganni a haka. Don Allah alfarma nake roƙa a gurinki, ina so za ki min shaida.
Shaida kuma?
Shaida nake so ki min don Allah.
Shaidan me?
Ki bani kariya. Yaushe rabon da ki gani?
Tun jiya, amma to kana cewa in baka shaida. Shaidan me zan baka?
Kin ga rabon da ki gani tun jiya. To amma ita Basira zargin da take yi wai a gidanki na kwana.
Mujahid, me kake nufi ban gane ba? Kana nufin ba a gidan Basira ka kwana ba?
Ba nan na kwana ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Likafa ta ci gaba. Kare da kuɗin sa ai sai ya sha lahaula.
A'a, kar ki yi min wata fassara. Ba wai yawon banza na tafi ba. Jiya bayan na fita, na je gidan Umma. Sai na samu akasi. Ya zamanto jikina ba daɗi. A nan na kwanta. Don haka ƙarshe dai a gidanta na kwana. Kin ji sanadi yanzu ina tashi. Na yi tunanin ɗauko ƙafa in taho. Amma daga zuwa ita ga abin da take zargina da shi. To ta ce bata yarda ba, shi sa nake so don Allah ki sanar da ita ki yanzu mu tafi da ki. Ki gaya mata cewar ke ma baki gani ba, kin san ban zo gidanki ba. Saboda ba na son mutunci na ya zube.
Kaga Mujahid, kakka raina mana hankali mana, ko kuma ma in ce kakka raina min hankali. Ya za a ce baka kwana gidan matanka ba wai ka tafi gidan Umma baka da lafiya? Kai ko likkafani ne a kanka, ƙarshen rashin lafiya dai ko ni dai na san Umma ba za ta bar ka kwana a gidanta ba. Ko da ranga-ranga ne baka iya tafiya, wallahi sai ta saka ka a abun hawa an dawo da kai gida. Ni za ka ce a gidan Umma ka kwana? Umma ce za ta bar ka kwana a gida?
Amina,
Kai dai ka san inda ka je ka kwana.
dan Allah ku riƙa kyautata zato a kaina. Ina buƙatar shaidar ku ko da bayan raina. Ban taɓa aikata abin da kuke zargina da shi ba. Kuma abin da ya sa kika ga na damu sosai shine bisa ƙa'ida Idan kwanakin girkin ta suka ƙare, kin ga gurin ki zan dawo. Yanzu larura ta same ni, wanda wannan ya zo ne a babin larura. Da a ce hakan bata faru ba da ina gidanta. Ta ƙi amincewa da ni. Da haka ita tunaninta yanzu lallai sai na cika shi mata ragowar kwanakinta. To kin ga idan har bata min wannan uzurin ba, lallai kwanakin da zan dawo gurinki, kin ga kenan za su canja. Tunda sai na ƙarasa mata kwananta guda ɗaya. Da aka samu akasi ban kwana a gida ba. Duk da dai cewa a cikin larura nake.
Wannan damuwar ka ce, ni dai ba za a haɗa baki da ni ba, a ji a cutar da 'yar uwata ba. Sannan ma ya ma za a in zo in faɗi abin da ni na san ba a yi shi ba? Kana so na yi ƙarya kenan? To wallahi ba zan yi ba. Wannan matsalar ka ce ba tawa ba. Ba ruwana a ciki. Kuma da kake magana ranar girki na, ranar girki na idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, wallahi ba fashi. Dole ya zame maka ka dawo. To.
Assalamu alaikum.
Sai a ƙara wuta da inda aka saba zuwa. Wato maganar da Awal yake faɗa, maganar da yaya Awal yake faɗa, mutumin nan yana so ya tabbatar min da iyaka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, shi ma kina kicin. Yawwa.
Yaya, ya kuma al'amarin yaya Mujahid ɗin? A fatan dai ana samun ci gaba.
To, sai dai ba dai wani abu, amma sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda shi mumini har kullum ya gode wa Allah. Tunda jiya ma bayan rabuwar mu, shi yana zuwa gidan Umma kuma jiri ne ma ya ɗebe shi ya waye.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi.
Garin yaya to?
Ai in taƙaice miki ma dai a can ya kwana. Dan sai yau da safe yake kira na ma a waya. Na je kuma ba zai ma iya da samun dama ya tuƙa mashin ɗin ba. Saboda haka na ɗauko shi na zo na kawo shi gida. Za ka ma zuwa na yi na ɗan samu na ci abinci haka. Sai na koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dan Allah da Annabi to ka bari na je na samu na duba shi. Tunda kaga dai yanzu ba shi da lafiya. Gara ka bari in je gida in duba shi.
A'a, ya za ki tafi wani gidansa yanzu? Kin ga bari zai in kira miki shi a waya kawai.
Yaya, wani zubin waya ba ta isar da saƙon da yaya ido yake isarwa.
Matsalar network. Haƙi ki bari ba matsala. Ai ta ko ta wayan nan ma aka yi masa shi kenan ai.
Yaya, to ai kuma kaga yanzu baka same shi ba, kuma kaga yana gida, so da yana da kyau yaya ka bar ni in je ni.
Maryam, me ya dame ki ne na sai kin je gidansa ne tukunna? Ki bari yanzu fa da na je na kai shi gidan, ni ma zuwa ne in ɗan samu in ci abinci. Alabashi kin ga ko da na koma ne ma dai sai in gaya masa. In kuma ya kafin na koma ya kira wani, to kin ga sai in gaya masa cewar ke ce kike duba shi. Yanzu kin gama abincin?
A'a, ta dai kusa ƙarasawa, yanzu yanzu nan za ta ƙafe.
Okay. To bar na je nan baya. Je in ga wani in ya so tunda da mashin ɗinsa na to in ɗan gurgura na je.
Au, da mashin ɗin nasa yana hannunka ne?
Yana gurina. To ai tunda ni na ɗauko shi daga gidan Umma, na kai shi gida, na taho da mashin ɗin.
To shikenan.
Bari in je. Allah ya sauwaƙa.
Mujahid, ka gode wa Allah tunda har yanzu ina raye ban mutu ba. Wannan wace irin masifa ce? Ka kwana a gidan nan a cikin wannan hali, amma yanzu ka je gidanka ka kuma dawowa da ɓacin rai. Gaskiya matanka na fuskanta ba ƙaunarka suke don Allah ba, don kuɗinka suke son ka. Da suka ga wannan abubuwan ya fara ja da baya, shi yasa suka ringa ɓullo da waɗannan fitintunun. To gaskiya ba zan yarda su kashe min kai ba, domin in suka kashe ka ni ne asara, su ko a jikinsu. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganin dukkanin masifar duniya da ta lahira ce. Ka ji ko?
Ka yi haƙuri. Na fi son ka mai da hankalinka kan abin da kake yi. Amma wace irin rayuwa ce saboda Allah da Annabi? Allah zai kawo maka ɗauki in Allah so ya yarda. Zai zama tarihi, ka ji ko? Kar ka sa damuwa a ranka, kai ta addu'a. Allah ya baka lafiya. Ka yi haƙuri. A'a. Kai, kai, wa'annan yara ba su kyauta min ba, amma zan je zan same su wallahi. Duk ma abin da za a yi za a yi. Na gaji da wannan halin nasu. A'a. Yi haƙuri, ka ji? Ina nan ina cigaba da yi ma addu'a kuma in Allah ya yarda za ka samu sauƙi.
Yanzu kin yadda abin da nake faɗa miki, ai kin je ji shigowar shi yanda ya shigo gidan nan, duk kin ji abin da ya faru akan idon ki ya faru.
Na ji shigowar shi don har ma na leƙo.
To.
Amma ni sai nake kamar abin da ya gaya miki gaskiya saboda na ga baki ɗaya yanayin shi ta canza, gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi.
Ke wannan ne ce gaskiya? Ke ki bar mutum, wannan fa duk sabgan munafurci ne, harkan munafurci ne. Kin gan shi wato ya shigo simi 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 simi. To wallahi wannan munafurci ne da makirci. Ce min yayi zai je ya kira min matar shi wai ba a nan ya kwana ba. To in ba a nan ya kwana ba kenan kin yanzu har yawan banza ya koma ko? Kin ga ya koma yawan banza bin matan banza a waje. Abun kuma ya ƙara girmama.
Karfa mu haka da ke, gaskiya bai kamata ki masa wannan zaton ba. Saboda ko mutanen anguwa sun riga sun shaidi mijinki. Barantana kuma mu da muke cikin gidan, barantana kuma ke da ke matarsa. Gaskiya bai kamata ki mai wannan zaton ba, gaskiya mijinki mutumin kirki ne yaya.
Ki dalla Baraka. Dan adam ne fashi. Dan adam yana iya sauyawa a kowane lokaci, dan adam ne, dan adam ajizi ne. Mutum yana iya sauya a kowane lokaci. Balantana shi dama can ma ya riga ya canza. Ya riga ya canza. Ya canza halinsa. Ya ɗauki mummunan hali yanzu.
Na san ɗan adam yana iya canzawa, amma ga dukkan alamu mijinki bai canza ba.
Ba za dai ki yarda da ni ba, wato kin fi yarda da mijina a kaina ko? Shin kin fi ni sanin halin mijina ne ko na fi ki sanin halin mijina? Ni fa nake zaune da shi Baraka. Ya kamata idan na faɗa miki magana akan wannan bawan Allah ki yarda. Bayan da za in zo ina masa ƙarya ina ɓata bakina ina tada jijiyoyin wuyana, idan bai aikata abu ba zan zo ina faɗan shi ba. Kin gane ko?
Ya rashin fahimta ne kawai.
Ke rashin fahimta. Ke yanzu ba zan iya kawo miki kuka na ki share min hawaye ba sai dai ki dinga goya mai baya ko? Wato ni abun duniya tare mun yawa ya kashe ni.
Yaya ni fa halin da ke ciki yana damuna, amma shi ma ya kamata ki duba masa.
Shikenan Baraka. Allah ya baki sa'a, ki duba masa, ni ki bar ni mutum nake yar uwarki, kin ji? Ina damuwa. Ki je ki goya mijina baya. Na gode. Je ki. Je ki ko in make ki to. Za ki matsa ko sai na tsinka miki mari iskancin banza kawai. Ji yarinya ina mata magana tana goya min bayan miji. Anya.
Ai yaya Auwal, gaskiya mutumin kan nan fa maganan da ka faɗa fa a kansa fa haka take. Saboda na fara zargin shi, ba ma na fara zargin shi ba, zargin shi ma nake yi. Ka ga dai ɗazun nan muka yi magana da kai akan wannan abu, nake ce maka bai dawo gida ba. To ban damu ba saboda na san ba ranar girki na ba ne ba. To ni tunanin wataƙila yana can gurin ɗaya matar tashin nan ma ba har ina faɗa maka ba. To magana dai zance dai ashe bai kwana a gurin ta ba ma.
To.
Sai ya zo yana gaya min wasu maganganu, to kaga akwai alamun zargi a kansa.
Ai dama na miki bayani ba yanda za a ce mutum mai jini a jika kamar shi da kuma kuɗi a hannunsa wai a ce ba zai wasu 'yan tsallake-tsallake a waje ba. Ni ina ganin wannan ma dama duk wanda ma ya tsaya tunanin wani kare shi ko yadda da shi ya ɓata tunaninsa ne. Kuma dama na gaya miki. To gashi ma kin ga ashe ta kai ta kawo ma ga abin da yake faruwa.
Gashi nan dai abu kan yanzu ya girmama.
Ke da na gaya miki, ki ce ma yanzu har ta kai ta kawo ma ba ma ya kwana a gida. Abin ya girmama kenan.
To wai ni yanzu yaushe ne zan fara zuwa makaranta?
Wallahi za ki fara zuwa makarantar nan, akwai ciko na 40,000 da za a yi, to wannan cikon yanzu shi ne kawai ake jira, daga an kawo kawai za ki fara zuwa makarantar ki.
Cikon 40,000 kuma? Haba yaya Auwal. Yanzu ni ina zan samu 40,000? Kana ga wancan kuɗin ma ta ya aka yi aka samu, da ƙyar da maƙeƙata aka samu kuɗin nan ya fito, banda Allah ya fito da maganan kuɗin abincin nan, da ina zan samu kuɗin nan?
Banda abinki, Ai yanda kika samo wa'incan haka zaki su ma wa'innan ɗin ki samo su.
Gaskiya bana tunanin za a samu kuɗin nan, ban da hanyar da zan same su wallahi.
Kin ga matsawa ake, ki ɗan lallaɓa shi ki samu ki karɓa, shi ne abin da ake yi ai.
Ta ya za in gwada mutumin da na gaya maka ga matsalar da muke ciki, wanda ba jituwa muke tsakaninmu ba? Ai gara zaman mu na da akan yanzu. To ta ya za a samu wannan kuɗin a hannun shi? Kana ga tun da ya samu kuɗaɗen nan abu ya ƙara girmama kansa ya ƙara buɗewa.
A dai sake jarabawa. Insha Allah a jaraba za a dace zai bayar.
Shikenan zan yi ƙoƙari. Abin dai ba daɗi.
Yawwa.